The special fifth edition coined by SALS.
Hello everyone, my name is Fatima Malumfashi. We are here for Hibaf 25 with the team Rumbunan Ilimi, which is knowledge production, and this is the fifth year so far and the best year so far. People turned up, mun buɗe Rumbunan Ilimi, and we are having fun.
Akwai wani gida mai nisa wanda ubana
A kowane shekara muna ganin yadda za mu yi domin mu kawo muku bikin nan a yadda zai yi armashi ba kuma yadda zai ilmantar da mutane ya kuma kawo mutane tare daga kowane jiha na ƙasar nan har ma daga wajen Najeriya.
Using this theme, Knowledge Productions, we decided to have an installation, which is behind me. It's a bukka. It's a traditional method of home or creating homes usually for the indigenous people. This installation is my interpretation of the knowledge productions, which we were trying to interrogate how knowledge were produced at the inception.
Yau na gane wai ni dan gata ne, sarki ya haya ai shi. Zan je London suka hana ni ma fa da visa, wai ubana ba shi da naira, talauci ba ni da sisi. I went to my neighbor Amita macen na action, kallon fim din kwadayi ne, wai na zo don sun tuya masa.
We've done 5 years. I would say definitely expect something completely different from what we've been doing over the last 5 years. So it's a new 5 years, it's a new cycle of what we're going to do next.
Kuma muna fatan kuma za ku ilmantu kuma ku gaya ma kowa da kowa da kuka sani akan abin da ake yi a bikin Hibaf, kuma su ma wata shekarar in Allah ya kai mu su biyo su zo su ga me muke yi a bikin Hibaf.
Expect something totally out of the box for the sixth edition.
And we hope to see you at 2026 Hibaf.
I hope to see you in Hibaf 2026.
Sai mun gan ku next year a bikin Hibaf 2026.
Mun je kallon